Wannan ziyarar tashi, lumfashin da ya yi ba zai kushe ba, yana haddasar da alkhairai daban-daban har tsawon shekara 40. To alhamdulillahi mu mun ga haka. Daga lokacin da Allah ya kawo mana wannan bawan Allah, to kowa dai ya tabbatar. Ba wai ko itacen da suke zagayen garin da sun tabbatar da wallahi garin da ya canza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da wurin da ake karatun Alkur'ani akwai wasu mala'iku da suke zuwa su tsaya su yi inuwa ga wannan gidan ko ga wannan garin. Ba za su gushe ba matuƙar ana karatun Ƙur'ani, wannan mala'iku suna nan suna ma garin inuwa, suna kiyaye shi daga dukkanin wata musiba da za ta sauka. Har sai ranar da wannan makarancin Ƙur'anin ya mutu. Idan Allah ya mai wafati, sai su ce yau ba su ji karatun Ƙur'ani ba, ina mutumin nan? Sai a ce ai Allah ya yi mai rasuwa, lokaci ne ya cika. Sai su ce Ubangiji muna son, Ƙur'ani zai nema ga Ubangiji, ina son ka bani ceton wannan bawan naka ya cece shi. Sai Ubangiji ya ce na baka ceto ne, ka je ka cece shi. To ai alhamdulillahi, idan muka duba muka gani daga bara zuwa bana, Indi akwai waɗanda suka kai hizb 10, kuma gashi mun gani a karance. Ya kamata mutanen Indi mu yi godiya ga Allah. Ya kamata mu nuna ma Allah mun gode da wannan ni'ima da Allah ya mana. Wannan kafa wannan makaranta wani sirri ne wanda ba ku san shi ba. Da kun san shi da kun yi haka ɗimota wallahi cikin abu. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu shi ne wanda ya ɗauki wannan sirri ya ba shi Balarabe, ya damƙa masa, ya ce a je a buɗa mashi makaranta a Gusau. Aka zo aka ci gaba da wannan karatu, aka buɗe makaranta ana yi. To wannan makaranta da izinin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu shi ne ya damƙa ma Shehu Malam Murtala radiyallahu ta'ala anhu, ya ci gaba da kula da wannan makarantar da dukkanin wannan asararan yana yaɗa su. Shi ne mutum na farko mai izini wanda ya fara buɗe Hizbur Rahim a cikin duniya gaba ɗaya. To yau sai Allah ya mana arziki, wannan shine babban ɗan wannan wali. Kuma shine wanda ya zo ya buɗe mana makarantar. Shine wanda ya izini ga zuwa buɗe makarantar nan. Lokacin da muka yi magana da shi ya tura ni in tashi in je wurin Malam Hadi, ina zuwa na faɗa Malam Hadi yana zaune sai canza zama. Sai ce zalika ma kunna nabghi. Ai abin da muke jira kenan, tunda umarni ya zo daga sama abin da za a yi kenan. Wallahi Malam Hadi mota ta ba ta da lafiya a wannan lokaci, ya ce mu yaushe ka so a je? Ni ce gobe. Ya ce to za a je gobe. Haka kuma muka taso daga nan, ni kira mai gari ni sanar da shi, ni ce a sanar da mutane. Kuma goben tana yi sai ga Malam Hadi ya zo. To cikin izini mutlaki komi ya faru. Alhamdulillah. Sannan Halifa kullum abin da yake tambaya ta, ya makarantar Indi, ya makarantar Indi. Ko waya zai kira ni ina wani wuri, zai kira ni ya ce min ya makarantar Indi. Tana cikin rayuwa ta yi. Mun zo Sabon Mashi muna zaune, amma abin da yake guri ya zo dai ya ga makarantar Indi. Ya ce ko ita ɗaya kafa ga rayuwa ta, ita dai ɗaya ta kafu to ta isa ga rayuwa ta. Balle ɗari nawa suka buɗa, kuma wurare da yawa ana neman su gurare bila adadin, amma suka taso suka zaɓi su zo na ƙauye inda ko titi babu ko NEPA babu, su zo don kafa ikon Allah, aikin Allah da suka gada ga iyayensu. To sai mu ce alhamdulillah. Mawadata ne, wallahi sun wadata da komai, ba su da buƙatar wani abu. Ƙane ne uwa ɗaya uba ɗaya, kwanan nan ya sayi hotel naira miliyan 150 ya mai da ita makaranta. Yanzu ana nana gyaran ta. Ƙane ne ba ma mai bi mai ba. Sannan in ka dubi rigar jiki ne ka ce me ka so gare ka. To ai alhamdulillah, babban gurin su su dai su zo su raya al'umma, su tirke su daga cikin jahilci, duhun jahilci, su damƙa su ga hannun Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine gurin su, shine abin da a gaban su, shine abin da suke yi. To sai mu ce alhamdulillah. Kuma mun ga cewa lalle duk abin da aka yi da izini yana da ci gaba. Dan babban abin da za mu ganowa cewa irin yadda Allah ya buɗe ma yaran nan basira, irin yadda ake karatu. To da sannu ma za a ga abin mamaki. Don haka ɗan uwa sai mu ƙara gode ma Allah, kuma mu nuna godiyanmu ga khalifa. Ku sani cewa shi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashkuru qaidun ni'ima. Ita godiya ita ce da baibayin ni'ima. Idan Allah ya maka ni'ima to ka gode masa. Idan ka gode masa to wannan ni'imar za ta yi ta ƙaruwa, ba ta gushewa daga gare ka, sai dai ta yi ta haihuwa wasu alkhairai har abada.
Idan kuma ka butulce mai, to canza ba. Allah ya sauke. Allah shi ba mu ikon godiya, Allah shi ba mu ikon nuna godiya, Allah shi ba mu ikon kamar yadda Ubangiji ya umarce mu cewa ma bi ni'mati rabbika fa haddis. Idan aka yi maka ni'ima, to ka yi labari, ka yi bayani, bayanin nan naka kuma ya kasance da aiki da duk zuciyarka da gaɓoɓinka da hannunka da aljihunka da komai naka ya kasance cikin godiya. Wannan godiyar ita ce za ta sa ni'imarka ta ci gaba. Sannan ku sani yan uwa, idan muka je wasu gurare, irin yadda mutane suke ƙoƙari suna rige-rige, suna haba-haba, suna hidima gare su ba don kun ga saboda neman alkhairi. Su ɗin ma idan ka yi masu ɗin, su ma ɗauka suka su ba wasu. Ba da sai da aka kammala hidima gaba ɗaya na aka samu kusan jikka 100 da santi. Amma in banda na riƙe kuɗin saura kaɗan da ya rabe su maraɗi. To wannan kenan. Bayan Allah ne wanda su burinsu su je su sadar da alkhairi.
Daga nan ma so shi bar su.
To,
Ai ni ina nan.
ka gani. To burinsu su je su sadar da alkhairi.
Daga nan ma so shi bar su.
Suna iya zuwa su ɗauki abin da suke da shi su ba al'umma ba don komi ba saboda su sun san Allah in sun kafa da shi yana haka.
Gaba ɗaya ce a
Don haka ‘yan uwa mu sani cewa idan mun yi kanmu muka taimaka, sannan da wannan hidiman ne ake samun ci gaban rayuwa. Duk wanda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa duk wanda ya hidimta mana to shi kuma zai ga hidimarsa. Ba wai abin ka ake nema, amma ka yi, idan ka yi kai za ka ga alkhairin ga rayuwarka, kai za ka ga alkhairin ga gidanka, kai za ka ga alkhairin ga zuriyanka, kai za ka ga alkhairin ga dukkanin mu'amalarka ta rayuwa. Don haka alhamdulillah, Allah ya ba mu ikon yin hidima saboda Allah. Allah ka ba mu ikon yin hidima saboda Allah. Insha Allah za a gabatar da Malam Mustapha yanzu ya yi diwani da yake nan kamar ya Malam Mustapha, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله
فبرق بدنا والمرابيع يلمع فحبن امرأ إذ يلمع البرق يدمع.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أبرق بدا نحو المرابيع يلمع فحبن امرأ إذ يلمع البرق يدمع.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لمحت بوهن ويك حجتا صبابة ورقراق دمع ساعة الحي تجاء.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
تذكر أيام الصبا وهي قد مضت ولم يبق إلا لوعة وتوجع.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
سقى الله أرضا بالمدينة إنها محط رحال فيه خريقيا يركع.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ديار حبيب الله وهو أمينه، ديار بها تلفى المرافق أجمع.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ديار لمحم الفؤاد بحبه وتذكاره للقلب مرعى ومرتع.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ديار لأعلى الخلق خلقا وخلقة، ديار لمن في الخلق يعطي ويمنع.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وأكرمهم نفسا وسيرا ونسبة وعلما وأدبا وأتقى وأخشى.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
فقد كان خير الخلق فاما مفخما وذو هيبة والمشي فيه تقلع.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أزهار لون أدعج العين تزدري بعين مها عند الخميلات ترتع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وأنجال عين أدب شفر واسع جبين رسول الله والخلق أوسع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أزاج وأقنى وجه طه مدور ولياته كسا وصدر موسع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ومنكبه أعظم به وإزامه ضخام ورب القد طاح المرفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. كذا عضد حبل وحبل ذراعه مراحب راحة والأنوار تلمع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وسائل أطراف وغير مشذب عظيم كراديس من الخلق أرفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وأشناب ثغر إن تواسى ما ينجلي كحابي كما من أولك البرق يلمع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وهاماته أزمى لشار ترجل وخافض طرف ساكت فهو يخشى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وأحزانه موصولة بتفكر وإن قال قال الفصل والحق يرجع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وينظر لحظا وحول الأرض غالبا يسوق سحابا والملائكة تتبع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وجد رسول الله يشبه دمية إذا فرق الأشعار يبدو ويلمع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وكاللؤلؤ المكنون والمسك عرفه فمثل رسول الله لم يعظ مجمع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وأحلام خلق الله أعدال خلقه من الناس أصحاب من الناس أشجاع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ويخدم للأهلين يخسف نعله ويقطع لحما وهو للثوب يركع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أشد حياء وهو يأتي لمن دعا ويغضب للمولى إلى الحق يرجع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله أعلى وأرفع. لا إله إلا الله محمد رسول الله أعلى وأرفع. لا إله إلا الله. ولم يتورع عن حلال ولو حلال.
لا إله إلا الله.
ولم تلبي بقالب الوقت يشبع.
لا إله إلا الله.
ويركب أحيانا جوادا ومرة
لا إله إلا الله.
حمارا وحين الراجلا يتقلع.
لا إله إلا الله.
لا كذلك بالملبوس والطيب فائح.
لا إله إلا الله.
لا يجالس أقواما والأصوات ترفع.
لا إله إلا الله.
لا ويمزاه أحيانا يولف مرة.
لا إله إلا الله.
لا وما حاب ملكا قط فالشان أرفع.
لا إله إلا الله.
لا وما حقر المسكين يدعو جميعهم.
الخلق يجمعون. لا إله إلا الله محمد رسول الله أعلى وأرفع. وأكرمه المولى جل كرامته. لا إله إلا الله. وخصصه من للخلائق ينفع. لا إله إلا الله. عليه صلاة الله ما ذر شارق. لا إله إلا الله. وغنت حمامات على الغصن تسجأ. لا إله إلا الله. وما رد ضيم الدار عن صاحة الذي. لا إله إلا الله. يزخرف أمداحا ويشدو ويسجأ. لا إله إلا الله. وآل وأصحاب ما دا قول شيق. لا إله إلا الله. أبرق بدانا والمرابي يلمأ. لا إله إلا الله. محمد رسول الله أعلى وأرفع. لا إله إلا الله. محمد رسول الله أعلى وأرفع. لا إله إلا الله. محمد رسول الله أعلى وأرفع. لا إله إلا الله. محمد رسول الله أعلى وأرفع. لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, Malam Mustapha, Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari diwanin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu daga bakin Malam Mustapha Hamza Azari, Allah ya saka da alkhairi. Khalifa ya ce abin da ya fi jin daɗi na yi karatun ɗalibai, don haka an ƙara masu minti 30 yanzu, daga nan zuwa ƙarfe 3 insha Allah aka ba su. To kafin haka, abu na gaba shine mu sani cewa mun shigo gida ne na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma kamar yadda Ubangiji ya umarce mu da cewa duk lokacin da za mu gana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to mu gabatar da wani abu na hadiya zuwa ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don haka wajibi ne gare mu, muna tare da jinin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a cikin mu, mu gabatar da wannan hidiman mu ya zuwa ga sharifi, shine jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da tawassuli da bukatunka gaba ɗaya. Abinda za ka bayarwa, ka ƙudurta cewa buƙatarka Allah ya biya ta kafin ka ɗora haka. Idan za ka zo nan, in Allah da alfarman Muhammadu Rasulullah, duk buƙatar da ta yi nauyi Allah zai biya ta. Saboda haka ‘yan uwa, kowa shi rigirge zuwa wurin wannan alkhairi, zuwa hidima ga sharifi jinin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ku sani hidiman nan ita ce komi a rayuwa. Wanda duk ya fi ka hidima sai ya fi ka albarka. Wanda duk ya fi ka hidima da tawassuli da hidima, to ka sani sai ya fi ka ci gaba da zuri'a ta da komai. Don haka wajibi ne gare mu mu ƙarfafa wannan ba don komi ba, saboda neman biyan buƙatunmu alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ana sanar da mata da suke cikin gida da dukkanin 'yan uwa da suke gefe ga wannan Alhaji Aliyu a nan Majalisa na Maradi. Da suka tafi sai ya yi wata hidima, sai ya sayi shadda Australia. Yanzu yadin ta biyar abin da yake naira 130,000 haka santi yake. To dila ta sai kusan naira miliyan 30 take. Ya tafi da ita, wannan ita ce hidima ne ga Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a Kaula. Ya je da wannan, ashe akwai mutanen Maroko, ‘ya'yan gidan Shehu Tijjani, wanda suka taso suka zo suka ce ma Shehu Tijjani suna son yadi 10 na wannan shadda Australia. Sai Shehu ya ce to ku jira zuwa gobe insha Allah za a ba ku. Kafin goben ta yi, sai ga Malam Abdullahi ya zo tare da Alhaji Aliyu Al'ala.
Da ya zo suka gaisa da Shehu Tijjani, sai ya ce mai ga hadiyyar da ya zo da ita. Ya ɗauko wannan dila shadda yadi 100 ne ciki, ya zo ya kawo. Shehu Tijjani ya ce alhamdulillah, alhamdulillah, jiya sharifai suka ce mun suna son yadi 10 cikinta. Ya ce ina suke, an kira su, ya ce ku ɗauka ku tafi. Ya ce ku ɗauka ta ku ci. Suka ce yadi 10, ya ce ku ɗauka ta ku ci. Ba cewa ni ku jira Allah ya kawo ba, to ya kawo ta ku ci. Don haka su masana sharifai ne, masana jinin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Su mai girma shi ya san mai girma, shi yasa suke girma sharifai, kuma kullum suka gane su ba su tuna girman su, ba su tuna darajar su a duniya, a'a suna tuna kimar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa suke rige-rige zuwa kai hidiman su ga sharifai, ba ruwan su da babba ko yaro, inda ya ce sharifi ne wannan za su yi hidima gare shi. Saboda haka ƴan uwa mutanen Indi, mu kokarta mai niyya mu ma mu samu wannan alkhairi da ake samu a cikin hidimar sharifai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara fatahi, Allah ya ƙara buɗe bijahi sayyidina Rasulullahi sallallahu.
Haka almajiri ka iskanci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. صدق الله العلي العظيم.
Allah. Masha Allah, shugabanni da malamai sun ce Allah ya saka maka da alkhairi. Sai mai karatu mata gaba ta ce Radila Abdulsamad.
Kuma ta hanya kai.
Saki hanya na za a
Kuma ta hanya. Salam. Ku sa ta tsakiyar, tsakiyar. Ta hakan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث الثاني، حديث النبي. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من زعل تيرا من الله tabbata gare sa la yadkhulu jannata aqum, mai saba ma iyaye ba shiga aljanna, wala amil kabdi, ko mai nan nagar giya. Rawahu Nisa'i wa Ahmad. Nisa'i wa Ahmad ne suka rawaito sa. Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Masha Allah.
Masha Allah, shugabanni da malamai.
Sadakallahu rasul, sadaka rasulul, sadaka rasulul karim.
Ko da za an gyara.
Ana ƙara gaya muku duk masu karatu hadisi idan sun zo ƙarshe za su sarƙar
Sadaka Rasulul Karim.
Yawwa.
Rasulul Karim.
Sadaka Rasulul Karim hadisi.
Sadakar Rasulul Karim.
Sadaka Allahul Azim Qur'ani.
Qur'ani ba na'am.
Ko da za an gaya musu.
Masu karanta hadisi.
Shi ne ake lalata.
To, sai mai karatu mata gaba Fauziya Nasir.
Zai musu wahala. Saboda ba su sa ba shirya. Eh, ba shirya haka nan ba. Ba matsala ai ba.
Fauziya Nasir.
Ga ta dai ta hito. A ba ta ƙara in ma ta yi.
A ɗazu ta yi karatu. Ya ba mai mai. Ɗazu ta yi karatu.
Ɗazu ta yi.
Masu hadisi.
Ba yi alama ba ko?
Ɗazu ta yi karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wanda aka fara kira na iyaye wanda ya karanta radiyallahu ya ga ya karanta hadisi.
الحديث الرابع، حديث نوحي.
Kira shi Abu Abdul Majid Ibrahim.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare sa ya ce, la yadkhulul jannata aqul, mai yanke zumunta bayan shiga aljanna. Rawahu Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka rawaito ta.
Ba Bashiru. Ba Bashiru.
Almajiri.
Na san dai sai ka watsa mu duniya mana wani hoto da malam da murgine ne.
Sadaqallahu.
Masha Allah.
To.
Shugabanni da malamai sun ce Allah ya saka muku da alkhairi.
Ba Bashiru. Kai mana hoto.
Sai mai karatun mata gaba ita Farida Sabi'u.